Shekaran jiya wancan an yi zanga-zanga na goyon baya a ƙasashen West Africa. West African countries shine ƙasashe irin su Ghana, su Benin, Burkina Faso, da Mali da sauran ƙasashe dai, ƙasashe West African countries irin su Liberia, Cameroon. Amma duk an yi zanga-zangan goyon bayan Ibrahim Traore akan cewa mu talakawan West Africa muna goyon bayan abin da Ibrahim Traore yake yi a ƙasansa, ya zamana cewa yana ƙoƙari ya ga cewa ya kawo ci gaba, ci gaba musamman capital projects, aikin da zaka gani a idonka. Me nake nufi da capital project? Na farko titi. Abin da ya yi shine ya hana duk wani kamfanin Turawa su je su yi aiki a ƙasan shi. A'a, abin da ya yi shine ya tura 'yan ƙasan shi su je su koyi yadda ake yin titi, yadda ake tuƙa motan da ke yin titi a ƙasar Rasha da China. Bayan sun dawo sai ya ba su, ya ce su ci abinci, dukiyar ƙasa na ɗan ƙasa ne. Ya zamana cewa su suke wannan aikin a ƙasan su, suke wannan titi. Za ka yi ha'inci wa ƙasanka ne? Ka ga ba za ka yi shi ba. So asibiti, mace da take da ciki in ta haihu ba za ta biya kuɗin asibiti ba. Yaron da yake nursery, primary, secondary ba zai biya kuɗin makaranta ba. Tsoffin da suka tsufa wanda suke cleaners a ƙasan, wanda suke shara, wanda suke goge office, su an yi musu doubling salary. Ministoci a ƙasan an rage musu salary, an rage musu albashi. To akwai abin da ya fi ci gaba wannan? Duk abin da kake so ana yi maka. Me talaka yake buƙata ne? Talaka na farko yana buƙata a bashi wuta, a bashi ruwa, a kawo masa asibiti. Duk lokacin da bai da lafiya zai je ya nemi magani. Duk lokacin da matan shi ta haihu zai je a mata ta haihu ba tare da wahala ba, a cikin sauƙi. Titi, idan yana so ya tafiya akwai titi. To me ya saura kuma? Ya zama abinci yana da rahusa, yana da sauƙi, duka akwai shi a ƙasar Burkina Faso. So wannan talakawa da kuke ganin su, wayannan protesters na ƙasan West African countries, kusan ƙasashe 30 ne a nan suka yi zanga-zangan goyon bayan Ibrahim Traore, da kuma suna goyon baya, suna nuna wa Turawa cewa mu muna tare da namu, muna tare da ɗan ƙasa, Afirka na Afirka ne, kuma ba ma goyon bayan wannan abun da suka tashi cewa za su turo wani kwamandan yaƙi, Kingsley Legly sunan shi, Commander Kingsley Legly, wanda za su turo shi ya zo ya kashe Ibrahim Traore da haɗin kan Ivory Coast, ƙasar Ivory Coast. Ba sa goyon bayan wannan. Dukiyan Afirka na Afirka ne. Abun mamaki, ƙasar Liberia kuma su kuma suka je suka kama wannan masu zanga-zangan goyon bayan Ibrahim Traore. Suka kama su, suka ɗaure su, suka ce duk wanda ya fito zanga-zanga to su za su kama shi kuma za su sa shi a prison. Kun ga abin da nake gaya muku, akwai shugabanni wanda suke bin umarnin Yahudawa da Turawa. Su aikinsu duk abin da Yahudawa suka gaya musu za su bi, saboda su ma Yahudawa ne. Allah ya tsare mu da irin wannan shugabannin. So wannan abun farin ciki ne, ko baka je ka fito ka nuna ka sa hoton Ibrahim Traore ka yi zanga-zangan goyon baya a titi, ka nuna a farin cikinka da kuma supporting ɗinka, goyon bayanka, za ka iya yin shi a Facebook, za ka iya yin shi a TikTok, za ka iya yin shi a Twitter, ka nuna wa Turawa lalle kuna tare da naku kuma ba kwa goyon bayan a zo a yaƙi Ibrahim Traore, ba kwa wannan goyon bayan. Ba sai kun zo kun ka nuna, su ma suna kallon wannan social media ɗin, suna ganin abin da yake faruwa. Da zaran kun, na sha gaya muku, duk lokacin da kaga an yaƙe ku to kun raba kanku ne. Duk lokacin da kuka kun haɗa kanku to ba za a iya yaƙan ku ba. Ya aka yi aka yaƙi wannan shugaban ƙasar Libya? Saboda ƙasan sun rabu ƙasa, an samu factions wanda suka ce su sun gaji da mulkin Gaddafi. Gaddafi ɗan kama karya ne, aka yi amfani da kuɗi, Yahudawa suka yi amfani da su, suka zo aka ɗoro musu wani daga wanda ke ɗan Libya wanda ke zama a America, aka ɗaura shi. To yanzu da nake gaya muku ba zaman Lafiya a ƙasar Libya, kuma Libya yanzu shugaba guda biyu ne. So suna maganan cewa suna kawo ci gaba. Shin sun kawo ci gaba a ƙasar Libya? Da ba sa biyan kuɗin wuta, ba sa biyan kuɗin ruwa, ba sa biyan komai, amma yanzu suna biya. Kaga Allah ya jarabce su, sun gane cewa har ma yanzu suna Allah Allah ɗan Gaddafi ya dawo mulki ɗin ƙasar Libya. Shin me ya faru a Afghanistan? Shin sun kawo ci gaba a ƙasar Afghanistan? Me ya faru a ƙasar Iran? Shin sun kawo ci gaba a ƙasar abin da ya faru a ƙasar Iran? So shi ne kawai, ba wani abu ba. Sai kun haɗa kai. Kullum ina kira da ƙasar Nijar, musamman mutanen ƙasar Nijar. Ina ce muku ku haɗa kai, ku goyi bayan shugabancin Tchiani, General Tchiani, ku goyi bayan shi, ku nuna kuna tare da shi. Kullum kar ku yarda a raba kanku, kar ku yarda a ce wai akwai 'yan Bazoum, akwai 'yan Tchiani. Za a dinga amfani da 'yan Bazoum, you understand, ana kawo muku tashin hankali a ƙasa, ana kawo muku cewa dimokuraɗiyya shine tsari wanda ya fi kowane tsari daɗi, shine tsarin da ake ci gaba, shine tsarin da za a kawo ci gaba. A zahiri mu 'yan ƙasan Afirka ba ma buƙatar dimokuraɗiyya, saboda dimokuraɗiyya baya kawo mana ci gaba, sai dai ya kawo mana rarrabuwan kai, sai dai ya kawo mana sata. Ba abin da yake kawowa sai sata, satan dukiyar ƙasa. Abin da dimokuraɗiyya yake kawowa kenan. So wannan kira ne ga mutanen ƙasar Nijar, ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun haɗa kanku, kuna goyon bayan shugaba General Tchiani, saboda General Tchiani yana da abubuwa da yawa da yake so ya kawo muku, amma ba wai a shekara ɗaya ba. A kawo ci gaba a lokaci ɗaya, ci gaba a hankali ne yake zuwa. Yadda aka ba shi shekara 5 ɗin nan yanzu, daga nan zuwa shekara 5 za ku ga ci gaba ya kawo, ya zo ƙasar Nijar. Sai Nijar ta zama tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda ake ji da ita, ba ma a ƙasar Afirka ba, a duniya ma. Kun ga yanzu a ƙasar Nijar sefa ya fi naira. 5,000 sefa ya kai kusan 10,000 a Najeriya. Kun ga kun yi stabilize ɗin naira, kuɗinku. Kuɗinku yana da ƙarfi da ya fi ƙarfin naira yanzu. Kun ga wannan ma ci gaba ne, number one. Yanzu mutumin da yake da miliyan 1 a ƙasar Nijar zai iya siyan mota miliyan kusan 3 a Najeriya. Zai iya siyan mota. Mutumin da yake da miliyan 5 a ƙasar Nijar mai kuɗi ne a Najeriya. So kun ga wannan wani ci gaba ne da wani godiyan da za ku yi wa Allah. Da naira ya fi sefa, amma yanzu sefa ya fi naira. So kun fara samun ci gaba wurin ƙarfin kuɗinku. Kun fara samun ci gaba ta ƙarfin kuɗinku. So haƙuri za ku yi, ci gaba yana zuwa a hankali, a hankali, a hankali. Wata rana sai ku ga sauran. Yanzu ƙasan Cameroon. Ƙasan Cameroon ya kamata su gane cewa shugabansu yanzu yana shekara 92 yana kan mulki, yana mulkin dimokuraɗiyya. Wani ci gaba aka kawo ƙasan? In fact, ƙasan, most of the hanyoyin ƙasan Cameroon ba su da hanya. Ba ci gaba saboda me? Ɗan aikin Yahudawa ne, ɗan aiken Macron ne. Shi yasa su idan zai yi shekara 100 ya yi, in dai yana biya musu buƙatansu, in dai dukiyan ƙasan Cameroon an ba su, su suke juyawa, kuma yana bin umarninsu, yana musu biyayya, ba abin da ya shafe su. Ya yi mulki har ma, amma in dai zai kawo ci gaba a ƙasan shi, in za ka so mutanenka, baka yarda a ci amanan ƙasa ba, amma baka musu biyayya, to sai sun yi ƙoƙari sun kashe ka ko sun yaƙe ka, kamar yadda suke ƙoƙari suke yunƙurin kashe Ibrahim Traore. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, idan yana son videos makamancin haka, kar ka wuce baka danna subscribing na YouTube channel ɗina ba. Insha Allah in ka danna subscribing, duk lokacin da na sake video za a gaya maka cewa lalle na sake video. So ka je ka danna subscribing na wannan YouTube channel ɗina. Insha Allah za ka ga baƙin keyboard, sai ka danna. Idan ka danna sau ɗaya, ba sai ka danna sau biyu ba insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah sa